Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasance a cikin shirin labaran Kano daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne barkan ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun ga sanar da ku da zarar mun ɗau sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Fitacciyar jaruma wacce ta taka rawa a cikin shahararren fim ɗin na Kwana 90, wato Safara'u, ta yi mamaki akan cewa lokaci ɗaya tutarta ta yi ƙasa sakamakon wani bidiyon da ya fita, inda aka tabbatar wannan jaruma ita ce, inda har shahararren fim ɗin nan mai suna Kwana 90 suka cire ta daga fim ɗin, suka saka wata mai kama da ita, suka yi replacing ɗinta. Jarumar ta ƙara da cewa yanzu tana neman afuwa ga jama'a da suka ga bidiyon nan, amma ta tabbata ita yanzu wannan abin ba halinta bane ba. Ta ce ko Allah ma gafurin rahim ne, don haka ya kamata mutane su yafe mata. Yanzu ba ma abin da ya dame ta ba, ita yanzu ta samu da shiga gidan auren ta ma ya fiye mata. Jarumar ta ƙara da cewa to dai abin da take so ta nufi, take cewa to ina so na yi aure, sai dai amma samun miji na gari ya gagara. Kar ku manta ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.